Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiyar mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. 'Yan uwa masu albarka, muna ci gaba da bayanai akan abin da ya shafi wato yadda za a haɗa magunguna akan wasu cutuka daban-daban. A yau insha Allahu ta'ala muna sati na 21, za mu yi magana akan wato rashin zuwan jinin al'ada, wanda da yawan mata suna fama da su, imma dai ta hanyar tsarin iyali da suka yi suka tsinci kansu haka, imma kuma a'a, ƙarfin ciwon sanyi ne ya sa musu wannan matsala, da dai sauran matsaloli da suke iya janyo wannan matsalar rashin zuwan jinin al'ada. Wata za a ga jinin ma ya ɗauke mata gabaki ɗaya. Sai muga cewa yawan tambayoyi sun riga sun yawa akan ya matsala da sauransu akan abin da ya shafi wannan wato rashin zuwan jinin al'ada. Sai muka ga cewa bara mu yi ƙoƙari mu ba da wannan wasfa ɗin a jarraba, ko wala Allah za a dace. Wato idan aka samu akali simsim yufidu fi dhalik, mace ta samu wato riɗi, ta wanke shi, ta surfa, ta shanya shi, ta riƙa cin sa, yana da fa'ida sosai akan abin da ya shafi wannan jinin al'ada zai zo mata da izinin Allah. Sai khalɗal jirjir bisalada, bi ma'ana mutum a samu jirjir a wanke shi, ko 'ya'yansa ko shi kansa jirjir ɗin. Idan 'ya'yansa ne, a daka shi, a haɗa shi da zuma ana sha. Idan kuma ganyensa ne, wato a yayyanka shi, a yi blending ɗinsa ana sha, a ɗan sa zuma kaɗan. Sai kuma hanya ta uku, azzi'it galiyan wa shurbu ka shayi. Za a samu si'itir a dafa shi, idan aka dafa shi a riƙa shan shi kamar shayi. Sai hanya ta huɗu, shurbu yansun yanfa'u bi dhalik. Shi ma yansun idan aka dafa shi, wato idan aka dafa shi, shi ma yana da fa'ida sosai akan abin da ya shafi wannan matsala ta wato ɗaukewar jinin al'ada. 'Yan uwa masu albarka, wannan su ne hanyoyi guda huɗu da suka shafi wato rashin zuwan jinin al'ada. Imma dai mutum, wala Allah mace ta riga ta tsinci kanta a yanayin tsarin iyali bai karɓe ta, ta samu wannan, imma kuma a ƙarfin tasirin sanyi ne ya kawo mata wannan matsala, da kuma sauran cutukan da za su iya kawo mata wannan matsala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba dukkan musulmi lafiya da ma wanda ba musulmi ba. Allah ka haɗa mu kuma a ladar, kuma don Allah ana yin sharing, sannan kuma a yi subscribing, a yi liking da sharing dai, a kuma danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. 'Yan uwa masu albarka, duk magungunan da muke haɗawa muke yin bayani don 'yan uwa su amfana. Idan mutum yana buƙatar haɗaɗɗe, akwai shi a haɗe, kuma duk inda mutum yake za a tura masa saƙon maganinsa cikin aminci. Ko muna nan garin Kano, Kano State, muna kasuwar Tarauni, Rahama Dubai Shopping Complex, Block 4C, Rahama Dubai Shopping Complex. Shagon yana nan Block 4C, wato a nan kasuwar Tarauni, a nan shagonmu yake. Idan duk wanda yake neman ko ƙarin bayani ko neman shawara da sauransu, muna ɗora lambobin wayanmu a kan kowane bidiyo da muka yi domin ƙarin bayani da dai abin da ya shafi neman magani ko kuma a'a, wata buƙata ko shawara. 'Yan uwa, ba za mu gushe ba, muna ci gaba da tallata muku magungunanmu da suka shafi maganin basir, ulcer, typhoid da malaria, asma, hawan jini, ciwon suga da magungunan ƙarfin wato maza, gyaran gida da na mata, da dukkan wasu magunguna wanda lokaci ba zai ba mu damar yi muku bayani ɗaya bayan ɗaya ba, sai mutum ya zo da izinin Allah. Sannan kuma akwai mashahurin maganinmu wanda muka ƙara inganta shi, muka sanya masa suna Masturbation Special Masturbation Cleanser Basket, abin da ya shafi wato na istimna'i. Sannan kuma duk wani nau'in magani da idan ana buƙata akan sari ko ɗaiɗaya, muna da shi, muna badawa, kuma insha Allahu ta'ala saƙonku zai je cikin aminci. 'Yan uwa masu albarka, kar mu yi rowa, wato man dalla ala khairi ka fa'ilihi. Duk Lokacin da ka samu wani abin alkhairi, to kai ƙoƙari ka yi share ɗinsa domin 'yan uwa su amfana. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a ladar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.